Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Uba kashi na 22. A ɗan tsawace ta ce, "Ke Asiya." A razane Asiya ta ce, "Na'am Momi." Hannu ta sa ta wanka mata mari. Hashim jiya kamar ya daka tsalle ya rama mata. Waigowa ta ta kalle sa yayi saurin kau da kansa. Murmushi ta irin na ƙeta ta ce, "Yau ba za ka karɓa mata ba kenan?" Murmushi ya ce, "A'a Momi, ni awa ke da yarki." Ta ce, "Good." Mai da kallon ta yi ga Asiya ta ce, "Ke wuce ɗaki na ki je ki kneel down." Kneel down? Hashim ne ya ce hakan. Shi duk a ganinsa zancen zuciya, bai san cewa maganar ta fito ba. Baraka ta ce, "Eh, kneel down. Ko kana da ja a kai ne?" Hashim kallon ta kawai yake dan ya rasa amsar da ma zai bata. Faris ne ya saurin faɗin, "Momi, ni ne na yi magana ba shi ba. Gani na Asiya ta girmi kneel down ɗin." To sarkin gane gane. To ni hakan ya min. Za ka faɗa min abin da zan yi a gidana? A'a Momi, ki yi haƙuri. A tsawace ta ce, "Ba za ki wuce ba?" Cikin sauri ta shige cikin gida. Ta ce wa Safiya, "Ke kuma idan kin gama ina jiran ki a ciki." Ta yi wucewarta. Hashim ya ce, "Je ki ƙanwata, za mu yi magana a waya, za mu tafi." Ta amsa da to. Jiki ba ƙarfi ta koma cikin gida. Faris ya ce, "Zan kira ki in na isa." Ta amsa da to, sai na ji ka. Sai da suka bar harabar gidan ta juya ta shige gida. Kai tsaye ɗakin Baraka ta shiga. Baraka na ganin ta ce, "Je ki ɗakin ki, ina zuwa." Fita kawai ta yi ba tare da ta ce mata ƙala ba. Baraka wanka ta shiga. Bayan ta gama ta fito da tawul ɗaure a ƙirjinta. Kusa da inda Asiya ta yi kneel down ta zauna, ta ɗauki wani man ta shafa, ta ɗauki wancan ta shafa. Tana kai kawo a gaban Asiya. Asiya nan da nan ta fara jin jiri na ɗaukanta. Baraka na ganin hakan ta tashi ta sa wa ƙofar ɗakin ta key. Asiya jikinta ya fara ɓari, Baraka kuwa towel ɗinta ta zare a jikinta ta zauna tsirara haihuwar uwarta. Tana kama dukiyar fulaninta tana wasa da shi haɗe da lashe baki. Asiya wani irin nishi ta fara saukewa, wani irin kuka ta sa Baraka murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, "Lallai turaren nan na aiki." Riƙo hannu Asiya ta yi ta fara zare mata kayan jikinta har ta cire mata su tas. Baraka na ganin ƙirjin Asiya ya bayyana ta kuma rikicewa. Asiya kasa motsi ta yi sai yadda Baraka ta yi da ita. Kwantar da ita ta yi tana mata wasanni da taimakon turaren da jikin Baraka. Asiya ta fara maida mata martani. Wa iyazu billah, to Allah ka mana tsari da irin mutane irin ta. Baraka jinta take a wata duniyar daga ita har Asiyan sun manta inda suke. Sai da suka gamsar da junansu kana Baraka ta tashi ta yi wanka. Ta bar Asiya a kwance duk jikinta ba ƙarfi, banda kuka babu abin da take yi. Baraka na fitowa daga banɗakin ta daka mata tsawa ta ce, "Munafuka, tashi ki tashi ki sa kayan ki fice min daga ɗaki." Jiki na rawa Asiya ta hau sa kayanta. Baraka ta ce, "Daga yanzu irin horon da zan riƙa miki kenan. Kin ci sa'a na ji daɗin ki fiye da yadda nake jin daɗin Safiya. Da wallahi yau ɗin nan da sai kin daɗa kuɗar ki." Ganin Asiyar ta gama sa kayan ne yasa ta ce, "Get out!" Da gudu ta fita tana kuka. Ɗakin ta shiga ta faɗa kan gado ta shiga rera kukarta. Wayarta ta ji yana ringing. Ɗauko kanta sai ta duba don ganin wa ke kiranta. Tana ganin Hashim ne ta sake fashewa da kuka. Kuka take sosai har bacci ɓarawo ya kwashe ta. Baraka dariya take tana jin daɗi, ba ta da sauran damuwa. Kwatsam ta ji hankalinta ya kuma tashi. Murmushi ta yi ta kuma ɗauko turaren nan ta fesa a ɗakinta kuma ta sa wa a jikinta. Wayar ta ɗauko ta kira Safiya. Safiya na shiga ta nemi wuri ta zauna a lokacin Baraka na sallar ƙarya. Safiya a zuciyarta ta ce, "Yau wace rana Momi da sallah?" Bata daina sallar ba har sai da ta tabbatar da yanayin Yasmin ya canza. Wani ce Yasmin sai da tabbatar da yanayin Safiya ya canza. Da ke Safiya jarababbiya ce kamar uwarta, ita da kanta ta fara neman mamanta. Suka sheke ayansu son ransu. Ni a gaskiya na gaji. Dole Asiya ta bar gidan nan. Ta ya za a yi a maida ita kamar wata baiwa a cikin gidan ubanta? Ka duba ka ga yadda ta mare ta. Wato ni na lura ma cin zalin Asiya a jinin jikinta yake. Hashim ke wannan maganar yana driving. Girgiza kai Hafiz Faris sai ya ce, "Ya isa haka man Hash, tun fitowar mu kake ta surutai. Wasu maganganun baka san kana faɗa ba ma. Ba za ka gane ba ne, wani irin ciwo nake ji a ƙirjina ba. A gaban idona fa, a gaban idona ta mari Asiya fi sabilillahi." Na sani, na sani, na sani da ciwo, amma babu abin da zaka iya akai. Tabbas Asiya abar tausayi ce, addu'a kawai za mu yi mata. Cike da takaici ya ciza leɓɓansa ya ce, Wallahi akwai abin da zan yi akai." Kamar me kenan fa?
Idan na aure ta akwai wanda ya isa ya taɓa min ita ne? Wallahi ko da wasa aka taɓa min ita sai mun yi shari'a da koma waye. Faris yar ƙaramar dariya ya ce, "Think straight yallaɓai, maganar Asiya da Baraka fa ake a nan. Idan kuma so kake Baraka ta kashe Asiyar ita ma, to bismillah." Taka birki yayi wanda bai san sanda ya taka ba. Wani irin ƙara motar ta yi, Faris sai ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake. A tsawace ce, "Hashim, so kake ka kashe mu?" Kansa ya ɗaura akan steering motar ya daɗe a hakan, kana ya ajiyar zuciya ya ce, "I'm sorry, wallahi na ɗora ne da na ji ka ambaci mutuwa. Yanzu kai dan Allah Faris, inda nake a yanzu sai ka tsaya kana danganta Asiya da mutuwa? Fi sabilillahi ka min adalci kenan?" Menene rashin adalci a nan? Mutuwar nan fa dole ne, duk za mu mutu tunda duk jiranta muke. Na san da hakan, amma ya isa haka Hashim. Ka tada motar nan mu tafi dan Allah, kaga Faisal sai kira na yake ta yi tun ɗazu. Dole yau ɗin nan na ɗauki mataki akan Barka. Abin nata gaba gaba yake. Allah ne kaɗai ya san abin da za ta mata yau. Gashi ina ta kiranta ba ta picking. Faris ya ce, "Hashim." Shiru yayi bai amsa ba. Ya kuma cewa Hashim ɗago kai kawai yayi kalle sa, ya maida kallonsa kan tukin da yake. Faris ya ce, "Ka sauka." Kallon ban fahimce ka ba yake masa. Ya ce Faris ya ce, "Zan ja motar ne. Dan na lura san baka cikin hayyacinka. So ni ban shirya mutuwa yanzu ba." Ba musu ya sauka. Faris ya koma wurin zaman driver, Hashim kuma ya koma wurin mai zaman banza. Ki ya sa motar suka ci gaba da tafiya, babu wanda ya sake magana har suka isa gidan su Yasmin. Faisal na ganin su ya taso yana shirin rufe su da masifa. Ganin fuskar su ba annishuwa ya ce, "Lafiya na ganku haka?" Yasmin da ke biye da Faisal ta ce, "Yaya Hashim, ya na ganku haka, wani abun ne ya faru?" Kallon ta da idanunsa wanda suka kaɗa suka yi ja ya ce, "Ina Mummy da Daddy suke?" Cikin sanyin murya ta ce, "Suna ciki." Bai tsaya bata amsa ba ya nufi cikin gidan. Su kuwa suna ganin haka suka mara masa baya. Kai tsaye buɗe ƙofar falo yayi haɗe da sallama, yayi sa'a suna zaune a falo. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida su, cikin sakin fuska suka amsa gaisuwar tasa. Cikin nuna kula da damuwa Nana ta ce, "Hashim, kana lafiya kuwa? Naga kamar kana cikin tashin hankali. Ko dai baka da lafiya ne?" Cikin tashin hankali ce, "Bani da lafiya, kuma ba zan taɓa samun sukuni da kwanciyar hankali ba muddin ba kama Baraka ba." Gyara zama kamar ya ce, "Wani abun ne kuma aka yi wa Asiya?" Eh, yanzu daga gidan muke. Zai daga nan, okay, eh, yanzu daga gidan muke. Nan ya jero masa duk abin da suka yi. Girgiza kai ya ce, "Ni kaina na gaji da abin nan. Babban tashin hankali na ma'anan shine kar ta gane plan ɗinmu ta cutar da Asiya." Nana ta ce, "Safiya ce za ta kawo mana sauƙin abin nan. Har yanzu jira nake ta ce min ta fasa ƙwaryar nan. Daga nan fa shikenan sai da muka yi da Barka." Hashim ya ce, "To a kira ta mana a sanar da ita abin da za ta yi. Don wallahi in dai za ta ci gaba da musguna mata, zan je ni har gidan, har ni gidan zan je in sa aka Barka kuma na tafi da Asiya." A tsawace Nana ta ce, "Kai kul, kar ka kuskura ka aikata wannan gangancin, don wallahi ba kai kaɗai ba, har mu sai ta shafa." Faisal ya ce, "Ni ma fa na yi tunanin gara a yi wa Safiya magana. Zan kira ta anjima kaɗan za mu yi magana." Kamal ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Hashim, yanzu dai tashi mu je masallaci, lokacin sallar magriba ta yi." Ba musu duk suka fita. Nana ta miƙe ta haura ɗakinta. Yasmin ma haka. Suna idar da sallan suka dawo gidan. A daidai nan kiran wayan ta ya shigo, wayan Hashim. Yana duba ya ga Asiya ce, hannu na rawa ya picking. Ya ce, "Kina lafiya ko? Ina fatan dai babu abin da ta miki." Magana take ƙoƙarin yi amma ta kasa, sai kuka ya ƙwace mata. Ai kuwa hankalin Hashim ya ƙara tashi fiye da na baya. Sai cewa yake, "Hello, hello Asiya, Asiya, ki man magana mana, me ta miki?" Kamar ne ya fisgi wayar a hannunsa ya kashe wayar. Hashim bin sa kawai da kallo kamar wani soko. Kamar ya ce, "Kai Faris, kira Safiya mu ji me ke faruwa ne kam." Ba musu ya dialing har sau biyu bata ɗaga ba. Kamar kallon na ne ya ce, "Ki ɗauki mayafinki ki kai ni gidan nan mu ji me ke faruwa. Hankali na ya tashi, ita wancan tana kuka, ita kuma wannan bata ɗaga wayar ba." Ba musu ta ɗauko ta nufi hanyar fita. Faisal ya ce, "Mummy, bari in kai ki, in case in akwai wata matsala akwai namiji a kusa." Murmushi dai ta ce, "To." Key ɗin motar Hashim ya karɓa suka fice daga gidan. Connecting na laptop ɗinsa yayi da kyamara da ke gun Nana. Suna isa ƙofar gidan yayi horn, mai gadi ya buɗe musu saboda ya ga motar ta shigo ɗazun ne. Parking space suka yi parking, sannan ta fice a motar ta ce masa, "Idan ka ji kirana ka shigo kawai." Kai ya ɗaga mata haɗe da faɗin, "To." Knocking na ƙofar ta shiga yi tana addu'o'i tana fargaban shiga gidan. Ba daɗewa ka buɗe ƙofar. Barka na ganin ta cike da mamaki ta ce, "Ƙawata ke ce?" Riƙirar murmushi sai ta ce, "Eh, ni ce, shigo mana, na ji daɗin ganin ki kuwa." Tana shiga falo suka zauna ta ce, "Ke kuwa daga ina kike haka da daddare dare haka?" Yar ƙaramar dariya ce ta ce, "Wallahi daga gidanmu na je gaida masu mama ne." "Allah sarki, ya jikin nata? Ban samu damar zuwa duba jikin tan ba." "Eh, kin san komai sai Allah ya yi. Kin ce kin ji daɗin gani na, akwai wani Labari ne? Dariya ta yi sosai ta ce, labari mai daɗi kuwa, kin san yau haka ta cimma ruwa? Cikin rashin fahimta ta ce, to me ya faru? Maganar yarinyar Nur Asiya. Gyara zama ta ce, eh, me ya same ta? Ba Nana kaɗai ba, har su Hashim, Kamal da Yasmin da Farid da suke jin abin da suke faɗa suna son jin menene ya sami Asiya. Dariya kuma ta kuma yi ta ce, ashe haka yarinyar nan take da daɗi? Na daɗe ban ji daɗi irin na yau ba. Zara ido ce ta ce, kina nufin kin kan ta ƙarasa magana ta ce, kin fiye son jan magana, ai na faɗa miki yarinyar ta cika ko ina, musamman ƙirjinta. A yau hankali na ya kwanta, na sha su, na yi wasa da su son raina. To kuma Asiyar bata hana ki ba? Ai ba zai yi ba, saboda ita kanta ta ji daɗin abun, baki ga yadda ta rikice ba? Ban gane ba. Ke matsala ta da ke wauta, ai ba haka kawai ba ne, turare na shaƙa mata ta ba da haɗin kai. Oh, na fahimta, yanzu tana ina ne? Tana ɗaki sai aikin kuka take kawai. Allah sarki Baraka, it's high time ki daina abin da kike ɗin nan. Ki nutsu, ki tuba, ki koma ga Allah. Da Allah ki daina kawo min irin wannan maganar. Yanzu ki zo mu je in shaƙo mata turaren nan ki ɗan ɗana ke ma ki ji. A'a, ni kan ai na faɗa miki na daina aikin ƙazantar nan. Taɓa baki ce ta ce, can miki. Miƙewa na ce ta ce, ina daughter na take ne? Tana ɗakin ta ita ma, yanzu na gama luguguyata. Rike baki na ce ta ce, oh Baraka, jarabar ki ta wuce misali. Bari na shiga na ga Safiyar. Ok, ni yanzu zan shiga kicin, yunwa ma nake ji. Baraka ta nufi kicin, ita kuma ta haura ɗakin Safiya. Tana buɗe ƙofar, Safiya na ganin ta ta yi murmushi, murmushi ita ma ta maida mata, ta mata hannu da alaman kitso. Ɗakin Asiya suka shiga. Asiya na jin motsi a zabure ta tashi ta zauna. Nana ta ce, yi haƙuri Asiya, mu ne. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ina wuni Momi? Ta amsa da lafiya lau. Babu dogon gaisuwa ta mai da kallonta ga Safiya ta ce, hankalinmu ya tashi, Hashim yanzu haka suna gidana. Ina fatan babu abin da ta muku. Cikin muryar kuka Safiya ta ce, ta yi abin da ta saba. Shikenan shikenan Safiya, ya kamata ki ɗauko ƙwaryan nan, in ba haka ba wallahi duk ba za mu ji daɗi ba. Dan na lura tana dab da kama mu. Wallahi Momi ina son ɗauka, amma idan na je sai na ji na kasa. Ban san me yasa ba. Duk wannan mai sauƙi ne, kina karanta Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi da salatin Annabi, shikenan. In ko haka ne zan je na ɗauko yanzun nan, ki jira ni. A'a, ai gara ki bari in bata gida. Duk ɗaya ne, in kina kin ce ana ɗauka ƙarfinta ya ƙare.
Eh, haka ne. Cikin sauri Safiya ta fita ta shige ɗakin Baraka. Kai tsaye wardrobe ɗin ta nufa da ke ta san inda yake, bata sha wahalar nema ba. Tana ganin ta yi dukkanin addu'o'i da Nana ta ce ta yi, ga mamakin ta ta sa hannu ta ɗauka ƙwaryan. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta mai da kayan yanda suke ta fice daga ɗaki. Tana shiga ɗakin Asiya, Nana na ganin sai da ta tsorata ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya na ga ƙwaryar ta ƙara girma? Momi, yanzu ki fita da ƙwaryar nan kawai. In kai ina Safiya? Fasa shi ya kamata ki. Kar ki damu, ki tafi da shi gida, ni zan zo na fasa shi. A'a, ni kan hakan bai mun ba, ai gara ki fasa shi yan ki taho da shi Nana. Muryar Kamal ta ji a earpiece ɗin da ke makale a kunnenta. Ba musu ta karɓa. An yi sa'a ta zo da jakar hannu irin mama's bag ɗin nan, tana karɓa ta sashi a ciki. Da sauri ta fice a ɗakin. Safiya ta bi bayan ta, Asiya za ta bi bayan su. Safiya ta yi saurin faɗin, ki zauna in case ko za ta gan mu ba za ta zargi wani abun ba. Kai kawai ta ɗaga ta koma ɗakin ta, amma ta makale a bakin ƙofa tana son ganin fitar Nana. Nana isa falo tana ganin Baraka bata yi fa tana ganin Baraka a falo ta yi saurin fita, yayin da Safiya ta tsaya tana leƙe. Nana na isa gun motar Baraka ta fito. Kallon Safiya ta tsaya yi, cikin sanyi murya ta ce, Safiya, leƙen me kike haka? Cikin rawar murya ta ce, Momi, Nana ce ta fita ta ce min in gaya miki Abban Yasmin na jiranta a gida. Ta baki ta ce, shine ba sallama, bari na duba ta na gani. A'a Momi, ai ba sai kin bi ta ba, ai ta riga ta shiga mota. Kallon ta kawai ta yi, kawai sai ta fita. Motar ta nufa kai tsaye a daidai lokacin da Nana da Faisal ke ƙoƙarin saka ƙwarya a cikin boot na motar. Kanta ta sa tana leƙen cikin boot ɗin ta ce, Nana, me kike sawa a nan ne? Kuma me yasa kika fito ba tare da kin min sallama ba? Nana ta tsorata matuƙa, hatta Faisal kasa magana yi, sai kallon kallo suke yi wa juna. Safiya da ke leƙe hannunta ta ɗaura a kanta akan hannu ta ɗaura aka tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan mun mutu. Asiya na ganin hakan ta saurin saukowa tana tambayar Safiya, lafiya dai ko? Ko dai Momi ta gani ne? Cike da damuwa ta ce, Allah masani, gashi dai na ga tana leƙen boot ɗin. Asiya ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faisal gyaran murya ya ce, anti, ai na faɗa miki babu jakar nan. Naga lokacin da Yasmin ta ɗauka amma baki yarda ba. A tsorace ta gane.
Dalilin da yasa Faisal ya ce haka, ita ma ta lauyance ta ce, "Eh wallahi, ka san na ce maka gidan marayu za a kai shi yasa, amma ni ban ce mata ta ɗauka ba ni kam." Gyara muryar da Baraka ta yi ne ya dawo hankalinsu a gare ta. Nana kuwa har sai da hanjin cikinta suka kaɗa. Murya na rawa ta ce, "Ƙawata, na yi magana da Safiya, ta kawo min ƙararki, amma yanzu sauri nake, zan dawo gobe." Ta mai da kallonta ga Faisal ta ce, "Kai, ta da motar nan mu tafi." Ba musu ya shiga ya tada motar, hannunsa na rawa. Nana rungumar Baraka ta ce, "Za mu yi waya da safe, sai da safe." Bata jira abin da za ta ce ba ta shige motar. Faisal na ganin haka yayi saurin jan motar, tun kan su isa bakin gate yake danna hon na motar. Da gudu mai gadi ya buɗe musu gate din, don hon din yayi matuƙar tsorata shi. Baraka kuwa kallon bayan motar ta tsaya yi har suka fice, tana tsaye tana kallon gate din. Girgiza kai ta yi ta ce, "Allah shi kyauta." Asiya da Safiya na gani. Baraka ta nufo falo da gudu, Asiya ta yi hanyar kicin, Safiya kuma ta koma kan kushin ta zauna. Baraka na shigowa ta ce, "Ke kuma me kike yi a nan wurin?" Ni? Ta ce, "Eh, kallo nake yi." "Wani irin kallo kike yi? TV a kashe?" "Oh, ina nufin kallo nake son yi amma na kasa tashi." Tana magana ta tashi ta kunna TV. Safiya ɗago kanta ta ce, "Na'am momi." Me Nana ta ɗauka a gidan nan? Ji ta yi ƙirjinta ya buga ras, ba ita kaɗai ba har Asiya da ke sauraron su sai da ta ji kamar ce fitsari a wando. Safiya ta ce, "Babu fa, tunda ta shigo ɗaki na muka yi magana ta fita bata ce min komai ba. Ta ce min kin kai ƙara ta, me kika ce mata?" "Ce mata ne bana son turaren da kike shaƙa min, daga nan ta bani haƙuri, sai kuma maganar auren Yasmin." "Yasmin ɗin aure za ta yi ne?" "Eh, aure za ta yi." "Da kyau, to wa za ta aura ne?" "Oho, abokin Hashim za ta aura." "Kar dai wanda suka zo ɗazun nan?" Yar ƙaramar dariya ce ta ce, "A'a, ba shi ba ne, wannan abokin nasa da suke yawan zuwa Faisal. Tabbas yanzu ma ai tare suke. Ni dai hankali na bai kwanta da Nana ba. Akwai abun da take kullawa." Dariya ce tace, Ina ga Nana ta manta wace ce Baraka. Idan na gano tana munafurta na, to wallahi wallahi kwananta ya kare a duniya." Tana kai nan ta haura ɗakin ta. A tare Safiya da Asiya suka yi ajiyar zuciya. Asiya da sauranta ta haura ɗakin ta, yayin da Safiya ta haɗa kafa tana kallon wanda ko kallon take yi amma ba fahimta take yi ba. Suna shiga gidan, Kamal, Faris, Hashim da Yasmin suna jin karar motar suka yi sauran fita waje. Faisal jiki na rawa ya buɗe boot ɗin ya ciro jakar. Kamal karɓa yayi yana ƙoƙarin buɗe jakar. Nana murya na rawa tace, "Mu shiga daga ciki mana, ni wallahi gani nake kamar za ta biyo mu." To masu saurare, Matar Uba kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu haɗa page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.